Isowar waɗannan motocin dakon kayan 265 shaƙe da kayayyakin abinci da suka biyo ƙasar Burkina Faso na tabbatar da cewa hukumomin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani na tsaye-tsayen daka kan cika alƙawalin da suka ɗauka na samar da kayayyakin masarufi ga 'yan ƙasa, duk da haramtaccen takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta sama ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Jami'an tsaron ƙasashen na Nijar da Burkina Faso ne suka yoma ayarin motocin rakiya tun daga ƙasar ta Burkina Faso har zuwa Yamai. Domin tabbatar da isowar motocin ne ministan kasuwanci Saidu Asuman ya yi tattaki har ofishin gidan duwan a ranar jiya da maraice, inda ya taras da jami'an na gidan duwan ƙarƙashin jagorancin daraktan ma'aikatar gidan duwan reshen jihohin Yamai da Tilaberi, Adamu Abdu Zarumai, kan aiki tuƙuru domin dukkan motocin ba tare da ɓata lokaci ba an duba takardunsu a tsanake kuma an samu su hannu. Abin da ya yi saura sai su je su sarke lodi domin 'yan ƙasa su wadata da kayayyakin masarufin. Ministan kasuwancin Saidu Asuman ya yaba ma jami'an gidan duwan ɗin game da kishin ƙasan da suka nuna, sannan ya yi farin ciki da haɗin kai da goyon bayan da hukumomin ƙasar ta Burkina Faso suka ba takwarorinsu na Nijar cewa su riƙa amfani da hanyar ta Burkina maimakon hanya mai fitowa daga ƙasar Benin. Minista Saidu Asuman ya yi kira ga 'yan kasuwa manya da ƙanana su ma daga nasu ɓangare su ba da gudunmuwarsu ta hanyar yima 'yan ƙasa sassauci ga farashin kayayyaki. Tun dai da ƙungiyar ta yawo ta sama Nijar takunkumi na rufe iyakokinta da sauran ƙasashe makwabta, karo na uku kenan da ɗaruruwan motoci shaƙe da kayayyakin abinci ke shigowa ƙasar ta Nijar fitowa daga ƙasar Burkina Faso, inda sojojin ƙasashen biyu ke yo musu rakiya har zuwa Yamai. Hakan ya samu ne bisa haɗin kai da goyon bayan da hukumomin mulkin na Nijar ƙarƙashin jagorancin Majalisar Koli ta CNSP suka samu daga takwarorinsu na ƙasashen Burkina Faso da Mali, waɗanda suka lashe takobin ba za su yi ladabi da biyayya ba ga takunkumin na ƙungiyar CEDEAO.